أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na bitar littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na babban malami kuma mujaddadi na addinin Musulunci a ƙasar Najeriya da ma wani yanki na cikin Nijar, Sheikh Usman Ibn Fodi rahmatullahi alaihi. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, a sati guda 2 zuwa 3 da ya wuce da muka fara wannan zama, mun mai da hankali wajen tattaunawa akan muƙaddima ta Sheikh Usman Ibn Fodi a cikin wannan littafi, wanda ta mai da hankali wajen faɗar manufofinsa a da'awa da manufofinsa a wallafa wannan littafi. Wanda wannan manufofi ba iya littafin Ihya'us Sunna suka taimakawa ba, a'a, sun taimakawa almajirai masu da'awa a wannan lokaci, kuma a gefe guda sun zama tamkar amsa ne ga mutanen da a wannan zamani suke zuwa da waɗansu shubahat na nuna wa al'umma cewa wannan bawan Allah ya yi jihadinsa akan ƙabilanci ko ya yi jihadinsa akan waɗansu manufofi waɗanda suke ba masu kyau ba. Wal iyazu billahi, a irin waɗannan maganganu za mu iya cewa samuwar irin wannan littafi a zamaninsa, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma yadda ya fito da irin waɗannan manufofin, to tabbas suna tabbatar da kamar amsa ne ga waɗanda za su zo a bayansa su yi wa jihadinsa da da'awarsa mummunar fassara. To alhamdulillah, a baya mun tsaya a inda yake cewa Muhammad bin Abdullah bin Shazan ya ce ya ji Ibn Zadan yana cewa ya ga waɗansu mutane waɗanda ba su da kurakurai, ba su da zunubi, amma shagaltuwa da zunuban waɗansu da aibukan waɗansu sai ya sa su ma suka zo suka afka suna yin laifi, har suka zo aka ga su ma suna da zunubi. Kuma wannan mun sani sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki, ma damar mutum zai shagaltu da laifukan mutane, to Allah ta'ala zai jarrabe shi da afkawa shi ma cikin laifin da zai zama jarrabawa a gare shi. Har ma kamar yadda muka faɗa a karatu na baya cewa ko da ko a tsakar gidansa ne, sai Allah ta'ala ya kunyata shi. Don haka mun ambaci yadda Ubangiji ta'ala yake da tsare-tsarensa. Tsari na Allah ta'ala shine ya rufa bayansa asiri. Na ba da misali a nan da yawa, yanzu a wannan zamanin za ka samu mutane suna ƙoƙarin duk inda aka samu mutum da zunubi, to suna gaggawar tallatawa. Wani ma zargi ne, wato babu labari na yaƙini akan cewa wannan mutumin yana aikata laifin. To amma haka mutane za su yi gaggawar yaɗa kuskurensa da ƙoƙarin sai sun tallata wa duniya gajiyawarsa. Muna gani dai yanzu zaka ga ana jifan mutum da cewa a mazinaci ne, ba shaidu, ɗan luwaɗi ne, ba shaidu, ‘yar maɗigo ce, ba shaidu. Kuma Allahn da ya sanya wannan a ƙa'ida ta zina da luwaɗi da maɗigo, ya sanya su a matsayin laifi, Ubangiji bai bar abin kara zuba ba, sai da ya sanya dokoki, wanda wa'annan dokoki da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa Ubangiji ta'ala ya sa su ne don ya rufa bayansa asiri. Bai yadda ka ce wane mazinaci ba ne ko idonka ya gani, ko idonka ya gani, sai an samu shaidu guda huɗu. Har ma Allah ta'ala yana cewa dama za su zo su da shaidu guda huɗu, idan ba su zo su fa islam ya tubi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kazibun.
In dai ba su zo da shaidun nan ba, guda hudun nan ba, to lalle a wajen Allah sunan waɗannan mutanen maƙaryata. A sai ko da idanka ya ga cewa ga wasu mutane sun yi wani abu ba daidai ba, suna zina, to baka da iko ka fita cikin mutane kana cewa wane da wance mazinata ne. Dole sai an samu shaidu guda huɗu. Idan da ku uku za ku zo ku ba da labari, ɗaya ya rantse ya ce ya gani, na biyu ma ya ce ya gani, na uku ma ya ce ya gani, kuma dukka an yarda a gari ku mutanen kirki ne. Amma na huɗu idan ya zo ya ce ina zuwa sai na tadda su, ni dai abin da na gani, na ga ita matar tana ɗaure zanin tashi, namijin yana ɗaure wandonsa, kuka ba da haka, to kuna faɗan wannan, wa'annan wa'anda suka ce sun gani ɗin dukkan su sunansu masu ƙazafi a shar'ance, kuma sai an musu bulala 80 80, ko da idan nasu ya gani. Ashe Allah ta'ala yana nufin a rufa bayansa asiri ne. Ko uku kun gani ga sunan suna yi, shikenan sai ku binne zancen tsakaninku. Saboda me? Saboda ba a samu cikon na hudun ba. Kuma abu ne mai wahala mutane su zauna suna zina har sai an samu shaidu guda huɗu sun zo tukunna za su tashi. Da yawa ma ana cewa tunda Ubangiji ya sa wannan ka'idar, sai ta zama ba a taɓa samun mutanen da ta hanyar shaidu ɗin aka tabbatar da sun yi zina ba, sai dai ko ta hanyar wani abu kamar bayyana ciki babu aure ko abin da ya kama da haka, wallahu a'lam. To don haka, haka nan a kowane abu, har a harkar da'awa ta musulunci, kar ka zama mai son dole sai ka nuna gajiyawar wani, ka keta alfarmarsa. Mun sani halin da ake ciki a yanzu. Malami yana wa'azi, ƙoƙarinsa ya za a yi kawai ya nuna wanda ya saba ba mutumin kirki ba ne, kawai ya ci mutuncinsa, ya shiga wani lokacin har a shiga abubuwan da ba su da alaƙa ma da harkar da'awar tasa. To kaga wannan ya zama cin mutunci ne, ba wa'azi ba ne. Sheikh Usman ibn Fodio yana cewa: wa iza alimta anna ta'arruda li hatki astarin nasi wal ishtigali bi uyubihim khatarun kabirun wa dhanbun azimun, falam aidan anna musawwigal inkari alaihim shay'un asirun bal muta'azzirun. Wato idan dai har ka san cewa cin mutuncin mutane da sunan da'awa, da sunan wa'azi, wani a wato da shagaltuwa da aibukan mutane abu ne mai haɗari babba kuma zunubi ne mai girma, to ka sani shi kansa a ce ka ga ba daidai ba, ka yi inkarin ba daidai ba, wani abu ne fa mai wahalar gaske. Kai yana cewa abin ma da za a iya ma uzuri ne. Wato idan har ka san cewa cin mutuncin mutane, in dai ka san girman zunubi na cin mutuncin mutane, in kuma har ka san girman shagaltuwa da aibukan mutane da irin haɗarinsa a matsayinsa na zunubi mai girman gaske, to za ka gane cewa lalle a ce ka ma fito kana da'awa kana cewa abin da wane da wane suka yi ba daidai ba ne, abin da wane da wane suka yi laifi ne, to lalle wani abu ne mai wahalar gaske. Kai wani abu ne da za a iya yi wa mutum uzuri ma. Saboda me? Saboda gano wane ya yi ba daidai ba da wane abin da ya yi ba daidai ba ne, aiki ne na malami masani, masani da sunan ma'anar sani, wato ya kai wata daraja ta ilimi da ya haɗa da waɗansu fannoni da ya kai a ce ya yi magana a fage na ilimin addinin musulunci. Ƙari kan haka, zai zama abin da za ka yi inkari ɗin nan wani abu ne wanda aka yi ijma'i a kansa, ba wai abin da kai ne kawai ra'ayinka ne, fahimtarka ne za ka ci mutuncin mutane a kai ba. Shine ma abin da ya kawo mana a nan, yana cewa: iz qala Shaykh Izzuddin bin Abdussalam al-inkaru muta'alliqun bima ujmi'a ala ijabihi aw tahrimihi, faman taraka maktulifa fi wujubihi aw fa'ala maktulifa fi tahrimihi, fa in qallada ba'da al-ulama'i fi zalika fala inkar alayhi. Wato yana cewa a sultanul ulama Al'izzu ibn Abdussalam, babban malami sananne, yana cewa shi inkari, ka ga mutum yayi, ka ce wannan abin da wani yayi din ba daidai ba ne, yana ta'allake ne da abin da aka yi ijma'i, aka haɗu akan cewa abu kaza wajibi ne ko abu kaza haramun ne. Wato ba za ka zo ka yi wa'azi kana cin mutuncin mutane akan ba su aikata wani abu ba.
bayan ka san malamai ba su haɗu akan wajabcinsa ba. Kuma ba za ka zo ka yi wa'azi ka ci mutuncin mutane akan abin da ka san cewa malamai ba su haɗu akan haramcinsa ba. Wanda wannan magana ce mai girman gaske. Shi idan ka ce ai hadisi ya zo, idan kun ga abu munkari ku canja shi da hannunku, idan ba za ku iya ba da harshenku, in ba za ku iya ba da zuciyarku, wannan shine mafi raunin imani da ingancin hadisi da ya faɗi haka, to ya kamata ka sani shi ai cewar abun munkari ne sai in an haɗu akan munkari ɗin ne, saboda abu ba zai zama munkari ba sai da nassi, wato sai an samu nassi mai inganci da yake tabbatar da cewa wannan abun haramun ne. Amma idan har kai ne ka gano cewa munkari ne, ni a nawa ma'aunin ban gano wannan abun munkari ba ne, to baka da hujjar da zaka samu mutum ka haramta masa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama, ko kuwa ka hana shi abin da shari'a ta ba shi damar aikatawa. Lallai wannan laifi ne mai girma a shar'ance, kuma zunubi ne mai girman gaske. Da a ce da yawa daga cikin almajirai sun iya gane haka, to da ba za su matsa wa kansu wajen shishigi da san sai sun yi wa'azi ko sun ce wa wani abin da ya yi ba daidai ba ne. Za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun mai da hankali wajen neman iliminsu da ƙoƙarin ɗabbaƙa abin da ya dace a cikin addini. Amma a cewa abin da wane ya aikata ba daidai ba ne, wajibi ne sai in ka tabbatar da cewa abin da ya aikata ɗin nan zunubi ɗin ne, kuma malamai sun haɗu akan cewa wannan abu ɗin a zunubi ɗin ne. Kamar yadda muka faɗa nan, yana cewa wanda ya bar wani abu wanda an yi saɓani akan wajabcinsa, ko kuwa ya aikata abin da an yi haramcinsa, in yana malami ne, to bai halatta kai masa inkari ba. Wannan kuma shine abin da da yawa ba su dan har wani ya saba musu a fahimta ko wani ya saba musu a tunani, sai kaga suna ƙoƙarin za su yi attacking ɗinsa, su ci mutuncinsa, tare da cewa shi fa wannan wanda ya saba musu yana da hujjar da dogara, cewar ina da hujjar da na dogara da ita wajen aikata da addini, amma kai ne dai ban bi ba cikin abin da kai ka fahimta. To baka da hurumin da haka mutuncinsa, saboda me? Bai gamsu da abin da ka shi kuma addinin nan yalwa ne da shi, addinin nan faɗi ne da shi. Cewar wani bai gamsu da ƙa'idodinka ba, ko wani bai gamsu da hujjojinka ba, baya nufin cewa a wajen Allah ba ba. Mun ya ishe dai babban dalili, har a cikin addinin musulunci mutane biyu za su iya saɓani, mutane guda biyu za su iya saɓani, amma kuma sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi duk ayyukansu gabaki ɗaya tare da sun saɓa da kuma dukkan su guda biyun ya zamo daidai suka yi. Ya ishe mu misali a cikin abin da zai tabbatar mana da cewa idan an yi saɓani, mutum biyu sun yi saɓani, kuma sai ya zama dukkan su ɗin abin da suka aikata karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Ya ishe mu hujja, ya ishe mu dalili, hadisin sahabbai guda biyu waɗanda suka yi taimama a lokacin da sallah ta gabatin su. To bayan sun rasa ruwa sun yi taimama, ana yin gaba sai ga ruwa an samu, kuma lokacin sallah bai fita ba. Ɗaya daga cikin su sai ya yi sallah, ɗaya daga cikin su ya rasa sallah da suka yi kenan, ya ce tunda an samu ruwa, to ai dama uzurin da ya sa taimama rashin ruwa ne. Ko kuma ya ce a tunda dai shari'a ta ba mu dama mun yi taimama, to ba buƙatar sai na sake yin wata taimama ɗin, sai na sake yin wasu ɗin afa. To wannan ta sa suka je wajen manzon Allah, shi wanda ya sake sallah ya kai ƙaran wanda bai sake sallah ba. Me ya faru a ƙarshe? Manzon Allah ya ce wanda ya sake sallah, me yasa ka sake? Ya ce ai uzurin yin ita sallah ɗin, wato waccan da muka yi a baya taimama, ai rashin ruwa, tunda an samu ruwa a cikin lokaci, to lalle za mu sake. Manzon Allah ce kana da lada guda biyu, kana da ladan waccan sallar da kai da kuma wannan tabbin da kai. Kai kuma me yasa ka kai? Sai ce ya Rasulullah, ai kai kace in babu ruwa Allah ya ce taimama, inda ka faɗa kuma na riga na yi taimama, shikenan, ba buƙatar sai na sake. Allah ce da sunna ta wannan yana sallah biyu, shi wannan yana da ladan sallah, yana da ladan raya sunna. Kaga dukkan sun samu ladan guda biyu. Ba haka ake kallon al'amura. Ga misali hadisin Banu wanda da yawa malamai suna ba da misalin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: "La yusallanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza." Ɗayan ku sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Kuma a ƙarshe sai ya zama je lokacin sallah ya musu a Quraiza din ba. Waɗansu suka ce, to ai manzon Allah ya ce mafificin aiki a yi sallah a farkon lokaci. Wasu kuma suka ce a da har manzon Allah ce sai za a yi, to ba za mu yi ba. Shikenan, manzon Allah da ya zo aka faɗa masa ga abin da aka aikata, sai ya yaba duka guda biyu. Waɗanda suka tafi ce sun yi daidai, waɗanda suka yi sallah suka ce ya ce musu kun yi daidai, saboda dukkan guda biyun kowa yana addini ne da hujja. To a wannan zamanin sai ka ga cewa kankan abin da zai dan shiga tsari tsakanin wani ya wani bai yadda ba, sai da tsakanin malamai an zo a dan ana faɗan bakashin malamai, wanda wannan bai shafi wata ƙungiya ya bar wata ƙungiya ba. Wato za ka fahimci cewa a yanzu ba saɓan fahimta ne ke shiga tsakanin ba, saɓan zukata. Zukatan ne suke da datti, kuma suna da buƙatar lallai ya zama an samar musu da magani. In ba datti ba, in ba jinya ba, ba abin da zai sa malami dan ya saba da uwan da wani abu yana kiran wancan ɗin da ɗan ƙwaya ko yana kiran mutumin banza. Haka dai gashi nan zamu ga yadda zage-zage da fa amfani da laƙabi na cin mutunci ya zama wani abu da ake zama abin aro a wajen malamai a wannan zamanin. To lallai wani kuskure ne ba, kaucewa ne a manhajin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun sani cewa yana da kyau addini su sa wannan a cikin zuciyarsu cewa malami ne ka taɓa ya kamata ka sani aikin ka kawai isar da saƙon a cikin hikima. Amma cewar da na isar ba a karɓa ba, shiryan nan ba a ce wane ya shiryu, ba aikin ka ba ne, aikin Ubangiji ne. Amma anta bi hadal ummi an dalalatihim. Wanda aka ce ya makanta, to kai za ka iya shirye da shi wannan batan nasa ba. Haka Allah ya faɗa masa Allah: "Amma anta alaihim bi jabbar, zakir bil qur'ani man yaqid." Kai ba mai tilasta musu bane, a'a, kawai dai kai wa'azi ga alqur'ani, da alqur'anin nan wanda yake jin tsoron Allah sai ya wa'azantu, ya gina abin da yake aikatawa. Fa zakir inna ma anta muzakkir, lasta alayhi bi musaytir, illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allah azab al-akbar, inna ilayna iyabahum summa inna alaina hisabakum. Kaga wannan ma ayoyi ne da suke nuna manzon Allah yi wa'azi, kai dai iyakar ka mai wa'azi ne, kai ba da tilasta mutane dole sai sun yi abin da ka zo musu da shi ba ne. A'a, kai ba kai ne mai tilasta musu ba, ka bar su, ai wurin Allah za su dawo, kuma Allah ne zai musu hisabi akan abin da suke aikatawa. La ikraha fi din, qad tabayyana rushdu min al-ghay. Shi kasa addinin ma gaba ba abu ka tilasta mutane ne ka ce da ƙarfi dole sai sun yi ba, saboda gaskiya ta bayyana, ƙarya ta bayyana. To kowa ya san ga gaskiya ga ƙarya. To idan har wanda ya zo da addinin nan haka nan Allah ta'ala ya ba shi saƙo da ƙa'idodi na isar da saƙo da kuma nuna masa cewa shari'a tana hannun Allah ta'ala, shi dai ya samu hikima na isar da saƙonsa, to ina kuma wanda zai zo a bayansa? Ina wanda zai zo a bayansa? Shi fa manzo Allah cikin tabbas laifi din ne, cikin abin da tabbas cewa haramun ne, bai kamata a aikata ba, amma Allah ya ce masa in zai isar da saƙo sai ya samu salo mai kyau, sai ya mutane a salo, kuma ya sani ba shine zai tilasta musu sai sun ba abin da ya yarda da shi ba. Kawai dai yi wa'azi da Alƙur'ani, wanda yake jin tsoron Allah zai bi gaskiya. To idan haka aka faɗa wa manzon da zai isarwa waɗanda an tabbatar da abin da suke kafirci ne, ina ga wanda zai zo ya saba da mutumin da yana bin wata ka'ida ta Alƙur'ani, wato hujjar da yake tafiya akan ta ta zo cikin Alƙur'ani, ko kuwa fahimtar da yake kanta ya dogara da ayoyin Alƙur'ani, ya dogara da hadisan manzon Allah. Baka da hujjar da zaka hau minbari ga cin mutuncin sa dan kawai bai dawo ya zama kai ba, dan kawai bai zo ya bi fahimtar ka ba, dan kawai bai zo ya yi addini yadda ka fahimce shi ba. Allah ala shi ne mai ganar da shi, kuma abin da Allah ya ganar da shi kenan a cikin addini. Baka da hurumin da zaka ɓatanci a gare shi ko cin mutunci a gare shi in ka fahimci menene salon saƙon addini kuma ya isa shi. Wanda ko bai sani ba, ya addini zafin kai ne, addini cin mutunci ne, addini ɓatanci ne, kamar yadda mimbarin waɗansu malamai ya zaka kawai dandali ne na sauran wa za a zaga yau. To lalle za mu cewa har an shiga cikin irin wannan hali, addini lalle yana cikin wani hannu wanda ke mu Ubangiji. A yana cewa idan har mutum malamai yake bi, kana tambayar sa, "Wani, me yasa kake aikata kaza?" Sai ya ce saboda malam wane ya ba mu ya ce wannan abun addini. To Sheikh Usman ibn Fodio ya ce ba ka da hujja da za ka tunkare shi ka ci mutuncinsa in dai yana kwaikwayon wani malami ne. In kuma ne ba ka masa inkari ba, saboda yana tare da wani dora, sai dai in ya zama malamin da ya dora shi akan wannan fatawa yana da wata fatawa da take warware wannan aikin nasa, shi wanda yake bin nasa yana bin sa a cikin rashin sani, to shi kenan wannan babu laifi, zaka iya ce masa ai malamin naka ya dawo kan wannan fatawar, ya dawo da wata fatawa daban wanda akan da yake kiran mutane, kai ne baka sani ba. To wannan ba laifi ka sanar da shi, ka nuna masa abin da yake ba daidai ba. Wala ba sa bi irshadihi, ba laifi ka nusar da shi zuwa ga abin da ya dace, ka ce masa ga fatawar malam mai inganci. Wa in ma lam yunkar alaihi annahu lam yatashil muharrama, ba za ka yi masa inkari ba na wato suka, saboda abin da ke aikata ba amintacce ba ne, ra'ayin wani malami ne, ra'ayin wani malami ne. Shi kuma ra'ayin malami abin girmamawa ne. Dole sai ka girmama fahimtar malami, matuƙar malamin nan ya dogara da wayansu nasoshi. Fa innahu la yalzamuhu taqlidu a maqala bi tahrim wala bil ijab. Shi wanda yake wani malami wanda yake da wata fahimta, ba a lazumta masa dole sai ya bi fatawar wani wanda ya haramta abin da wani ya halatta ba. Wani malami ya ce abu kaza, sai wani zuciya ne. To shi wanda yake bin wanda ya ce halal, Allah bai ɗora masa sai ya bi wanda yake cewa haram da yake cewa abin haram ba ne. Shi kuma wanda ya ce yana bin wanda ya ce haram ne, Allah bai ɗora masa dole sai ya bi wanda ya ce halal din ba ne. To idan mutum ya gane ra'ayin malaminsa ra'ayin malaminsa ne, sauran suna da yancin su bi malaman da suka gamsu da shi, suka gamsu da su. Ma damar wa'annan malaman suna da abin da suka dogara da shi a cikin addini, kuma an isar musu sabanin abin da wannan malamin yake kai, sun ce ba za su bi ba. Lalle ba ka da hujjar da za ka soke su ko ci mutuncin su. Wannan a wajen malamai masana sunna irin su Usman ibn Fodio, wanda su ne hakikanin mutanen da kan da faɗa tun farko, ba wai su karantar da mutane sunnar Annabi a karanta a masallaci ba, sai da suka ba da jininsu da jinin iyalansu da danginsu da almajiransu, duk don tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba ka ga yadda suke fahimta mai kyau wajen yaya za ka yi mu'amala da mutum in ya saba maka a fahimta, na za ka zauna da shi in ya saba ma a can. Amma a yanzu al'amarin ya zama ba akan irin wannan tsarin mutane suke addini ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana, Allah ya ganar da mu, ya kuma ɗora mu abin da yake daidai, ya kuma ba mu ikon kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin dukkan maganganu da kuma dukkan ayyukan mu. Ina kallon cewa lokaci ya ja, ba tsawaita ma za mu ba, zan wadatu da wayannan yan kalmomi insha Allah, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah Ubangiji ya maimaita.